Ai ita wannan mata maƙaryaciya ce lamba ɗaya. Abinda muke nema, tun da su can sun ƙaryata labarin su mutanen makabarta, mu dai abinda muke son mu ce a matsayin ma'aikata ta addinin Musulunci, laifi a wajen Allah da na mace da namiji ɗaya ne. Lada a wajen Allah da na namiji da na mace ɗaya ne. Sallan nan cewa mai iri ɗaya, azumin nan cewa mai iri ɗaya, sabo kuma ya hana mu. Duk saɓon da ya hana, ya hana namiji, ya hana mace. In za a yi wa'azi, a yi wa'azi akan kada a saɓa wa Allah. Amma babu hujjar da za ta kawo na cewa mata saboda yawan sabo da suke yi, in an binne su ma a makabartan ma ba a iya kwana saboda ba a jin azabar lahira. Ba wanda yake jin azabar na lahira, ba wanda yake ganin azabar na lahira sai ya ji. Don haka ita wannan mata kamata yi da gidajen rediyo a nemo ta, a tabbatar da ita, kuma za mu sa hukumar Hizba ta nemo ta, a tabbatar an mata ladabi a wannan ƙarya da ta yi, don ta yi wa addinin Musulunci ƙarya, ta firgita mutane, ta yi wa mutane ƙarya. Ba za mu yarda da wannan ba. Za mu sa hukumar Hizba ta nemo ta, ko kuma 'yan gidan rediyo ku taimaka mana a nemo ta, lalle ta zo ta yi bayanin wannan abu. Mutanen makabarta sun ƙaryata, amma mu abin da muke faɗa, ya kamata wanda za su yi wa'azi a musulunci su dubi Allah, su yi wa mutane wa'azin da zai amfana. Babu ta da hankali, babu cin mutunci, babu yi wa Allah ƙarya ko annabi, babu shigo da son zuciya. Wannan shine addinin Musulunci dan a zauna lafiya. Amma wannan abin da ta faɗa ba daidai bane kuma a musulunci, kuma ba daidai bane a zaman tare.
A bayanin su masu makabarta sun ce su ma su ɗauki mataki a kai. To za ku goya musu bayan da ku ɗaukar matakin da za su yi a kanta?
A su can nasu naji suna cewa inda sun samu dama. Ai su ba su da dama, mu kuma muna da ita. Mu abin da zamu ce, zamu ga Hizba ta nemo ta, lalle ta zo ta yi bayani, sannan a sa bayanin ta ta karyata kanta, duniya ta ji. Bakin abin da za a yi mata kenan. Amma ba za mu bari abin ya tafi haka kuma, dan saboda na baya su hankalta, dan saboda na baya su ɗauka, dan saboda na baya su tsaya. In za a yi wa'azi, a yi na gaskiya, kuma a yi abu qala Allahu qala Rasulullahi, babu san zuciya, ba firgita mutane.
Wani lokaci idan an samu irin wannan, kukan kamar tsaye mutum a ji bayani haka da gurinsa.
Ya wannan makariciya Yaushe ta ma isa wani tutse?
Kuma ta shirya irin wannan ko kuwa?
Ba mutumin da yake kan gaskiya ake tutsiya ba malami. Wannan makariciya kawai lamba ɗaya. Ai ta kamo ta za a yi kawai, ta zo ta faɗi hujja ko ta karyata kanta.